Wani tsohon Prime Minister Ingila da ya gabata, bari ku ji lafazin da aka yi: "Lan tastati'a Uruba saitara ala sharq wala an takuna hiya nafsuha fi amanin ma dama al-Qur'an mawjudun fi aidil muslimina." Wai ya ce Turawa, gabacin Turai ba za su iya samun power su mallake a Sharqul Awsat, da ma'ana Gabar ta Tsakiya. Kun san duk inda, duk a duniya ba inda Allah ya tara arziki kamar Gabar ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa. Ice to Turawa ba za su iya samun power su mallake su ba, ko kuma su Turawa su zauna cikin aminci, muddin da wannan Alƙur'ani a hannun musulmi, sai ba za mu iya wannan mu mallake su ko kuma mu mu zauna lafiya ba, iji wannan Prime Minister na Ingila. Sannan wani mai faɗa a ji Bafaranse ya faɗa lokacin da kai ziyara Jazair kafin ta sami 'yanci, ya ce ba yadda za a yi ba mu ci nasara a kan ƙasashen Larabawa muddin suna karanta Alƙur'ani, suna magana da Larabci a shine a yaren addinin Musulunci. Wajibin mu kawai mu ga mun gusar da Alƙur'ani a tattare da su, mu fitar da harshen Larabci, lugar Larabci daga harshen su. In ba haka muka yi ba, ba za mu ci nasara a kansu ba. In sai ka Balarabe, in kai masa Larabci, sai ga kamar wani ba ƙauye, ya fi so in ji kayi masa Turanci. Ku farka da kyau, 'yan uwana musulmi. Haka suke shugabannin kafirci da kafirai suke ta ƙoƙarin gusar da Alƙur'ani daga samuwarsa. 'Yan uwa musulmi, ku faɗaka da kyau ku ji. Ba wai suna nufin a gusar da kwafin Alƙur'ani daga hannunsu, daga hannunmu ba, ba haka suke nufi ba. Manufarsu a gusar da tasirin Alƙur'ani a zukatanmu, a gusar da aiki da Alƙur'ani a tattare da mu. Haka a nan sun ci nasara. Tsakaninka da Alƙur'ani sai dai a ajiye a masallaci, ka zo karanta ka fita, ka je ka aikin da ba na Alƙur'ani ba. A ba shugaba ya rantse da Alƙur'ani yana hannunsa, ya ce kuma ba zai aiki da shi ba, da tsarin mulki zai yi. Wannan tuka da warwara. Ya rantse da shi kuma ba zai aiki da shi ba. Burinsu kenan. Tasirin Ƙur'ani ma ba shi da tasiri a zukatanmu, ba aiki da shi. Ba wai suna nufin a rasa Alƙur'ani ba. Sannan burinsu musulmi i zama sai suna a musulunci, Abdullahi Abubakar. Amma ka je ofis, shi yana cewa kakkai mana magana addini. Kala ku kuna magana addini. Wani yake gaya mu cewar wani hamshaki, wai mutumin kirki kenan, ya ɗauko wani malami koya wa ɗayansa karatun Alƙur'ani. Ya je sai ji labarin an ce sun huce suratu Amma. Ya ce, "A'a, kar ka koya musu, kar su huce suratu Amma, kar su je su zama 'yan ta'adda." La ilaha illallah.